Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barka da warhaka, barka da sake saduwa a wani bidiyo na daban. Ni na Ammar Abdul Mu'min Muhammad. Kwana biyu na cika samun tambaya akan cewa yaya ne mutum zai cika sallah da ta bar shi a masallaci. Misali, ka zo masallaci ka tarra limami yana ainihin sallar isha'i, an yi raka'a biyu, an yi raka'a biyu, kai da ka zo raka'a nawa ka samu? Raka'a biyu ta ƙarshe. Ya za ka cika sallar ka? Ɗan abu na farko, abin da za ku gane ga sallah shine, bari in ba ku wani kile. Sallah cika ta ake, ba ramawa ba. Idan aka ce ka cika abu, ma'ana za ka cika shi ne zama cikakke, ya zama daidai kenan. Idan aka ce ramawa, za ka rama abin da babu ko abin da ya huce ka ne. Da haka ashe ta sallah ko ba ramawa ake, cikawa ake ba. Dalili shine annabi ya ce ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, inji annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ku cika, a cika abin da kuka zo masallaci kuka tarro ana yi, to ku sallata. Abin da kai huce ku, annabi ya ku cika. So da haka in sallah mai ake kenan, cika ta ake, cikawa. So da haka bisa wannan dalili, idan ka zo masallaci an yi sallar isha, ana sallar isha aka yi raka'a biyu, da ka zo ka samu raka'o'in biyu na ƙarshe, idan za ka tashi za ka ciko abin da za ka yi, za ka ciko raka'o'i guda biyu ne, karatu a ɓoye, a ɓoye za ka yi a sirrance, Fatiha kaɗai banda karatun sura. Kai da ka zo, abin da za ka ɗauka kullum a sallah, da ka zo ka shiga sallah, to wannan abin da ka samu shine naka na farko, mana su ne ruku'inka na farko. Kai yanzu da ka zo isha'i an yi biyu, ka taro biyun ƙarshe, wannan biyu liman da mamu ne suke biyun ƙarshen su, kai kuma biyun ka ne na farko. Ka gane matsalar? So tun da ku biyun ka ne na farko, cikawa za ka yi, sai ka tashi kai raka'o'i guda biyu ka ƙaro su, karatu a me? A sirrance, Fatiha kadai. Sai wani ce maka, ah, to idan kai haka sallar ka gaba ɗaya Fatiha kai ba karatun sura. Yo ai sallar ta yi. Da gangan ma ka yi sallah Fatiha kadai ba ƙara karatun sura ba, sallar ta yi. Akwai dalili, hadisi. So don haka wannan shine abin da nake so ƴan uwa kowa ya gane. Ɗaya kenan. Abu na biyu, misali sallar magariba. Kawo sallar magariba an yi raka'a biyu, an yi raka'a biyu, me ka samu? Raka'a ɗaya ka samu ta ƙarshe, wanda ake karatun Fatiha kaɗai a ɓoye. Idan zaka ci ko ƴan uwa sallar magariba, zaka tashi ka yi raka'a guda, karatu a bayyane, karatun Fatiha da sura, sai ka zauna ka yi ainihin zaman tahiya na farko, sai ka tashi ka ƙaro raka'a guda, ainihin mai karatu a ɓoye. Kaga kenan me kai? Cikawa kai. To haka yake akan kowace sallah, haka yake a isha'i, haka yake akan salloli gaba ɗaya wanda ake karatu a ainihin ɓoye ma, irin azhar, la'asar gaba ɗaya. Sallah in ka zo ƴan uwa, kawai cika ta zaka yi. Isha'i ka zo, cikawa zaka yi. Raka daga samun biyu ɗin nan su ne biyun ka farko. In zaka ci karatun Fatiha zaka yi a ɓoye. Magariba ma haka, raka ɗaya ka samu ita ce ta farkon ka, su ne tasu ta ƙarshe, amma kai ta farkon ka ce. Zaka tashi ka raka guda, karatu a bayyane da ainihin sura, ka zauna ka zama ta na farko, sai ka tashi ka karo raka guda, Fatiha kadai a sirrance a ɓoye. Haka ake rama sallah. Da haka a kullun ka zo masallaci, abin nan da ka tarro shine naka na farko. Su liman da mamun su ne nasu, kai dai naka ne na farko. Idan ka tashi cikowa za ka yi sallah, cikawa ake ba ramawa ba. Da haka ɗan wannan bidiyo ka yaɗa shi, da yawa daga cikin wasu da wannan matsala. Idan ka yaɗa, ba mamaki su ji su gyara, kaga ka samu lada insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.